Tuna nan muke magana nan jiya a wurin taro, a daidai lokacin da Musulmi ba sa gina makarantun boko da sunan Musulunci, kafirai suna gina makarantun boko da sunan kafirci. To sannan kuma Musulmi suna gina makarantun boko da sunan kafirci. Ina son ku ga, ina son kowa ya suranta a kwakwalwar shi abin da yake damuna. Mu ba ma gina makarantar boko da sunan Musulunci, kafirai na gina makarantun boko da sunan kafirci. Kun ga ta nan an ci mu ko? To sai kuma Musulmi su gina makarantun boko da sunan kafirci. Da wanne aka babu? Da Musulmin ko da kafiran? Sannan kar ku manta, nan gaba duk wata makarantar Islamiyya sai an rufe ta. Nan gaba duk wata makarantar hadda sai an rufe ta. Ba baki nake mana ba, mustaqbal nake gaya mana. Kenan nan gaba makarantun boko ne kadai za su zama existent, su kadai za su wanzu. Sai aka waye gari Musulmi ba ku da makarantun boko da sunan addininku. Kai, barin gaya muku, duk makarantun Kiristoci da aka ƙwace ko, za a mayan musu da abebansu. Ba alkawari nake muku ba, ai haƙuri tukuna, ba alkawari nake muku ba, amma ku ba da lokaci daga sanda aka gama zaɓe 2015, duk makarantun missionaries da aka karɓe, kamar St. Teresa, kamar Mayanka, kamar Methodist, wadda mu Hausa ake ce mata Methodist, waɗannan makarantun da makamantansu a Sabon Garin Zaria, akwai su a Kaduna, akwai su a Akwa Ibom, akwai su a Cross River, akwai su a Lagos, akwai a ko'ina da aka kakkarɓe na Kiristoci. Za a dawo duk za a mayar musu. Amma a lokacin da aka karɓe fa, gwamnatin Najeriya ta sai makarantun ne a hannunsu, kuma ta saya ne da farashinsu, sai yadda suka ga dama suka faɗa, sai yadda suka ga dama suka faɗa, haka aka siya. Amma yanzu an tashi mayar musu, za a mayar musu da su ne kyauta. Shine misalin da wannan yake cewa ga makarantar Mayanka, dama a cikin coci take, ga ta nan yanzu an fara mayan musu. Wannan marare ne, ba a yi komi ba ma. Za a waye gari nan gaba duk wata makarantar Islamiyya za a ce makarantar 'yan ta'adda ce. Sai a ce ai ga gwamnati ta gina makarantun allo na addinin Musulunci, don haka ya isa. Kenan ashe yanzu Musulmi in suna da basira, ba makarantar Islamiyya za su gina ba, makarantar boko za su gina, amma sai su ce with the Islamic background, sai su ce amma ta Musulunci ce. Domin Kiristoci nan gaba abin da za a zo kenan, makaranta kaza, sai a ce amma ta Christianity ce. An yadda kuma ku yi, sai ku ba ku yi ba. Ok, ku kuma da kuka tashi sai kuka ɗibo suturu da al'adu da waƙoƙi da komi na Kiristoci, sai kuka kawo kuka zuba, wai dan a ce ku masu sassaucin ra'ayi ne, za a faɗi. To kun ga duk wannan magana da ne muƙaddima ce. Me nake nufi da ita? Ita ce magana ta da na faɗi a ɗazu: muna fuskantar barazanar mu kwanta mu mutu, 'ya'yanmu su yi ridda, saboda nan gaba ba makarantar Islamiyya, nan gaba babu makaranta ta hadda. To zai zama nan gaba babu makarantar boko ta addini kenan na Musulunci. Zai zama the only makarantun boko su ne ko dai makarantun boko na Kiristoci. Gwamnatin Najeriya ta yarda da wannan. Da haka duk Musulmi yanzu in yi makaranta, in ya sa irin yadda na sa ɗin nan, gwamnati ta gani ba ta da matsala da shi. Makaranta ta kaza ta boko, amma with the Islamic background, ba ka da matsala, ba wanda ya isa ya ce maka wani abu, with the Islamic background. Amma in ka sake a wannan makarantar Sayyidatuna Aisha litahfizul Qur'an, wallahi zaka zo ka rufe ta kai da kanka, ko kuma ka gudu, dan za a zo a kewaye ta, a zuwa ce wannan makarantar ta 'yan ta'adda ce. So in baka da fasaha zaka zama wawa. To in kuka fahimci wannan maganar, kenan za a wayi gari ran da 'ya'yan Musulmi a arewacin Najeriya, waɗanne makarantun za su rinka zuwa?
Ko dai makarantun Kiristoci na boko ko makarantun Musulmi na boko waɗanda aka ɗabi'antar da su ɗabi'ar Kiristoci. To shi kenan, menene mustaqbal na imanin waɗannan 'ya'yan kenan? Ga su nan ana kawo mana su daga makarantun ma fa. A yanzu za ka ga babu ruhin addini tattare da su ko kaɗan, ko kaɗan ba ruhin addini tattare da su. Yaro ne an kawo shi, bai san addinin Musulunci ba. Ka tsaya a gaban shi kana Turanci, ya yadda ka iya Turanci, amma har yanzu yana kallon ka bagidaje. Saboda mai? Saboda kana da gemu. Saboda inda ya nursery da primary babu mai gemu a makarantar. In an nuna mai gemu a hoto ma dariya ake mishi. To abin da nake so in ce, ina fa yi muku maganganu ne ina haɗa su da junansu. Ina son ku tsaya ku yi nazari.